Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministan kuɗi da na gidaje. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tura sunan Garo majalisa don tantancewa. Daga ƙetare, Nijar da Mali sun zargi maƙwabtansu da ɗaukar nauyin ta'addanci. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Life Radio and TV a wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Zulƙida na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 22 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu, ɗauke da cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sallami ministan kuɗi kuma mai kula da tattalin arziki Wale Edun tare da takwaransa na ma'aikatar gidaje da raya birane Umar Ɗangiwa kan muƙamansu. Wannan na ƙunshe cikin sanarwa da sakataren gwamnatin tarayya ya fitar, George Akume, ta bayyana cewa an naɗa Taiwo Oyedele a matsayin sabon ministan kuɗi, yayin da Muttaka Rabe Darma zai karɓi ragamar ma'aikatar gidaje. Wannan gagarumin sauyin na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin soke fasalin tattalin arziki da samar da gidaje ga 'yan ƙasa. A nan kuma, hukumomin lafiya a ƙasar nan sun tabbatar da sake ɓullar cutar COVID-19 a jihar Cross River. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa an tabbatar da samun cutar a jikin wani ɗan ƙasar China da ke aiki da wani kamfani a ƙasar nan a birnin Calabar. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Harry Auk, ya bayyana cewa tuni aka fara bincike don gano dukkanin mutanen da mai ɗauke da cutar ya yi mu'amala da su domin taƙaita yaɗuwar cutar. A nan kuma, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya tabbatar da cewa dakarun sojin ƙasar nan sun yi nasarar fatattakar ɗaruruwan 'yan bindiga tare da ruguza sansaninsu a wani sumamen haɗin gwiwa da suka gudanar a faɗin jihar. Gwamnan Bala Muhammad ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin da yake ganawa da manema labarai bayan kammala wani taron tsaro na sirri a fadar gwamnatin da ke Bauchi. Ya bayyana cewa sojoji sun samu nasara ne tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da kuma hukumomin tsaro da kuma dakarun 'yan sa-kai. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya buƙaci a sauya tsarin tsaron ƙasar nan ta hanyar amfani da fasahar zamani, musamman fasahar AI, domin daƙile matsalolin tsaro. Kafar Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ya fitar a ranar Talatar da ta gabata. Ya ce Zulum ya bayyana haka ne yayin taron tsaro na jihar Kogi da aka gudanar a birnin tarayya. Zulum ya jaddada cewa dole ne a magance tushen matsalolin tsaro kamar talauci, rashin ayyukan yi da kuma ƙarancin ababen more rayuwa domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Kuna sauraron labaran ne daga News Life Radio and TV. Kuna da damar bibiyan mu a shafinmu na Facebook kan News Life Radio and TV ko kuma a YouTube kan News Life Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura sunan Alhaji Murtala Sule Garo zuwa Majalisar Dokokin Jiha domin tantance shi a matsayin sabon mataimakin gwamna. Kafar jaridar Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran gwamna Mustapha Muhammad ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa kujerar ta zama babu kowa bayan murabus ɗin tsohon mataimakin gwamnan Comrade Abdulsalam Gwarzo ya yi a ranar 27 ga watan Maris na wannan shekarar. Murtala Sule Garo mai shekaru 48 ya yi daidai da sashi na 191 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Murtala Sule Garo ɗan siyasa ne da ya riƙe muƙamai daban-daban, ciki har da kwamishina da kuma shugaban ƙaramar hukuma. Hukumar Alhazai ta jihar Zamfara ta sanar da cewa alhazan jihar za su fara tashi zuwa ƙasar Saudiyya domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 daga ranar 13 da 14 da 16 da kuma 18 ga watan Mayu. Kafar DLC Hausa ta rawaito cewa shugaban hukumar ya ce gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna Dauda Lawal ta biya bashin sama da naira miliyan 730 da aka gada a gwamnatin da ta gabata. Wannan na ƙunshe cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abubakar Aliyu ya inda ya ce shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Alhaji Mustapha Malha Talban Gusau ya bayyana hakan yayin da jami'an shige da fice suka isa jihar domin shirye-shiryen aikin hajjin bana. Daga ƙetare, ƙasashen Nijar da Mali sun zargi maƙwabtansu da ɗaukar nauyin ta'addanci domin Wargaza zaman lafiyarsu. Yayin taron zaman lafiya na Afirka da ya gudana a ƙasar Senegal, ministocin harkokin wajen ƙasashen Nijar da Mali sun zargi ƙasashen maƙwabtansu da ɗaukar nauyin ta'addanci don wargaza zaman lafiyarsu, kodayake sun ce ƙofarsu a buɗe take kan haɗa kan wasu batutuwa da Ƙungiyar Raya Tattalin Arziki ta Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS), wadda suka fice daga cikinta a bara. Wannan zargin ya nuna irin ɓarakar da aka samu tsakanin ƙasashen Yammacin Afirka, wanda zai yi matuƙar tasiri a yankin da suke da matsalar mayaƙa masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel, duk da cewa ƙasashen ba su ambaci kowace ɗaya daga cikin maƙwabtan tasu ba a matsayin masu musu zagon ƙasa. Amma ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa akwai ƙasashe ƙawayensu da ke tallafawa ta'addanci. Abdoulaye da yake bayyana haka a wani ɓangare na taron tsaron Afirka da yake gudana a Senegal, ya ce akwai manyan ƙasashe a duniya da ke ɗaukar nauyin ta'addanci don hargitsa tsaron ƙasashensu. A fagen wasanni, Liverpool na son ɗaukan ɗan wasan Faransa da Paris St-Germain Kolo Muani a matsayin wanda zai maye gurbin Mohamed Salah. Arsenal da Barcelona na iya zama da ɗan wasan tsakiyar Portugal Bernardo Silva idan har zai bar Manchester City a ƙarshen wannan kakar. A wani ci gaban, ɗan wasan Nottingham Forest Elliot Anderson da na Real Madrid Aurelien Tchouameni na cikin 'yan wasan da Manchester United ke dubawa a matsayin wanda zai maye gurbin Casemiro. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Life Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace. Sunana Abba Aliyu nake cewa sai anjima.